Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya ƙalubalanci gwamnatin Kano da ta gabatar da hujjoji kan zargin karɓar kuɗaɗen ƙananan hukumomi ta hannun ɗansa. Tsohon mataimakin gwamnan Kano kuma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NDC, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya buƙaci gwamnatin Kano da ta gabatar da sahihan hujjoji kan waɗansu zarge-zarge da ta yi masa. Wannan buƙatar ta biyo bayan zargin da daraktan yaɗa labaran gwamnan Kano, Malam Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya yi, cewa an karkatar da waɗansu kuɗaɗen ƙananan hukumomi zuwa gare shi ta hannun ɗansa Mujahid Aminu Abdulsalam. A cikin sanarwar da ya fitar, Gwarzo ya bayyana zargin a matsayin mara tushe balle makama. Ya ce in dai da gaskiya, to masu yin zargin su gabatar da hujjojin da za su tabbatar da ikirarinsu. Ya kuma ce maimaita zargin a kafafen yaɗa labarai ko social media ba zai taɓa zama wata hujja ba. Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya ce ya gudanar da harkokin gwamnati bisa gaskiya da riƙon amana, tare da kira ga al'umma da su yi watsi da zarge-zargen domin ba su da wani tushe.